Fa wata sabuwa yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta danganta gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, da zargin ɗaukar nauyin ta'addanci da ya kai kimanin dala miliyan 9.7. Turƙashi, muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda gwamnan jihar Bauchi ya yi kakkausan martani dangane da wannan zargi da aka yi masa da kuma irin abubuwan da ake zargin shi da kuma kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi da kuma wasu mutane guda uku. A ranar Laraba, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi, Yakubu Adamu, tare da wasu mutum guda uku a gaban kotun tarayya da ke Abuja. Ana zargin su da haɗa baki wajen karkatar da kuɗin gwamnati da kuma amfani da kuɗin wajen ɗaukar nauyin ta'addanci. Sauran waɗanda ake tuhuma sun haɗa da Balarabe Abdullahi Illela da Aminu Muhammad Boss da Kabiru Yahaya Muhammad. Ana tuhumar su ne bisa dokokin hana safarar kuɗi da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarni a tsare su a gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja. Kotun ta ɗage sauraron ƙara zuwa ranar 5 ga watan Janairun shekara ta 2026 da muke ciki. Dukkanin waɗanda ake tuhuma sun musanta laifin da ake zargin su da shi. Lauyan EFCC ya buƙaci kotu ta fara shari'ar domin gabatar da shaidu da kuma hujjoji. Sai dai lauyan waɗanda ake tuhuma, Gordi Uche San, ya nemi kotu ta bayar da belin su. Ya ce tsare kwamishinan kuɗi ya janyo tsaiko wajen biyan albashin ma'aikatan jihar Bauchi sama da mutum 60,000. Sai dai EFCC ta kalubalanci buƙatar bayar da belin nasu. EFCC ta ce tsakanin watan Janairu zuwa watan Mayun shekara ta 2024, Yakubu Adamu da sauran waɗanda ake tuhuma sun baiwa Bello Bodejo da abokan hulɗarsa kuɗi dala miliyan 2.3 bisa umarnin gwamna Bala Muhammad. Hukumar ta kuma ce an ƙara bayar da dala miliyan 7.4 ta hannun wani ɗan canjin kuɗi. EFCC ta ce ya kamata waɗanda ake tuhuma su san cewa za a iya amfani da kuɗin wajen ɗaukar nauyin ta'addanci. Wani sashe na tuhumar ya ce an bayar da kuɗin ne da sanin cewa za a iya amfani da su wajen tallafawa 'yan ta'adda, wanda hakan ya saba wa dokokin Najeriya. Martanin gwamna Bala Muhammad. Gwamna Bala Muhammad ya bayyana matuƙar kaɗuwarsa kan yadda ake ƙoƙarin danganta shi da ta'addanci. Ya bayyana haka ne a Bauchi yayin karɓar lambar yabo ta jakadan tsaro daga Cibiyar Tsaro ta Najeriya, ISPON. Ya ce abin mamaki ne yadda aka ambaci sunansa a kotu duk da yana da kariya a kundin tsarin mulki a matsayinsa na gwamna mai ci. Gwamnan ya ce tsare kwamishinan kuɗinsa da EFCC ke yi babban zalunci ne ga gwamnatinsa. Ya zargi gwamnatin tarayya da amfani da EFCC da kotuna wajen gallazawa da tsoratar da 'yan adawa. Ya ce ana amfani da hukumomin gwamnati wajen cin zarafin waɗanda ba sa cikin jam'iyya mai mulki. Gwamna Bala Muhammad ya yi gargaɗin cewa idan ba a daina yin hakan ba, zai iya janyo rikici irin na siyasa. Ya kuma roƙi gwamnatin tarayya, inda ya bayyana cewa duk da yawan kuɗaɗen shiga da take samu, ba ga gagarumin ci gaba a Bauchi ba, musamman a ɓangaren tituna, gine-gine da ayyukan more rayuwa. Ya ce ya daɗe da kame bakinsa domin zaman lafiya, amma ba zai ci gaba da amincewa da tsoratarwa da danniya ba. Ya jaddada cewa ba za a tilasta masa barin jam'iyyar PDP domin komawa jam'iyyar APC ba. Gwamnan ya ƙara da cewa an kama wasu 'yan uwansa da jami'an gwamnatinsa ba tare da wata hujja ba, inda ya ce aikata hakan bai dace da demokuraɗiyya ba. To masu sauraron mu, kun ji irin zarge-zargen da ake yi wa kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi da kuma shi kansa gwamna Bala Muhammad, kun kuma ji irin martanin da ya mayar dangane da wannan zargi da ake yi masa. Fatan mu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu da dukkanin sharri, kuma sada mu da dukkanin alkhairi. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo.